Tana da kunci ga wanda ya rayu cikinta, wanda ya santa ya rayu ciki, shi zai ba da labarin cikinta, kuma shi ne ya san ya ke karɓar ƙaddarata. Wayo duniya, wayo duniya. Wani lokacin akan rasa ganewa da rai da mutuwa wanne ya fi so. Wani lokacin akan yi godiya ga rayuwar kunci ta zama sama da rayuwar jin daɗi. Wani lokacin za ka ga matacce, ka yi fatan dama kai ne shi. Wani lokacin bala'i ke sa ka kira wanda bai san kana yi ba. Shi ma da zai samu damar kiranka, da shi ma sai yayi. Masifar duniya ita ce abin da ya same ka, wanda ba ka da yanda za ka yi da shi.
A'a, Salisu, kai ne kake tafe yanzu?
Wallahi nake tafi. To ai tana tun da gari ya waye har rana tana neman faɗuwa ban ganki ba.
Eh.
Ya kamata in zo in ga abar ƙaunata.
Wallahi ni ma ina zaune ne a gida.
Eh.
Amma tunaninka kawai nake yi.
To me hana ki zuwa?
Wallahi kaina ne yake ta ciwo tun ɗazu. Shi yasa ka ga ban zo ba, amma kai ma ka san rana ba za ta fito ta faɗi ba ban zo na ganka ba.
Haba. Haba. Ni na san akwai dalili mai girma. Tun da na ga baki zo ɗaukan darasi ba, na san akwai abin da ya hana ki zuwa.
Wallahi. To ya aikin?
Wallahi alhamdulillah, ga shi nan dai abu ya zo gangara. Sauran kiris mu gama mu tafi.
Ka kusa tafiya.
Wallahi sauran kaɗan yanzu in bar nan.
Salisu, da gaske kake?
Kwarai da gaske.
Salisu, idan ka tafi, ba zan ji daɗin rayuwata ba. Na shaƙu da kai Salisu, na saba da kai. Ina son ka har cikin bangon zuciyata, Salisu.
Mimi, wai kina nufin magana nan da kike fitowa daga bakinki mai manya-manyan kalamai har cikin zuciyarki kike faɗan su?
Haba Salisu, yanzu duk irin ƙaunar da nake nuna maka kana tunanin da baka sani ba sai yanzu.
An zo gurin, an zo wajen ban magana. Mata ana.
Jummai, daga ina ake ne? Na ganki da ƙunshin leda a hannunki.
Na je nemo abin da za mu sa a ciki ne.
Wato kamar dama kin san yunwa nake ji. Yanzu abin da za sai ki ƙarasa gida ki samu da sanwa, ni ma garin isowa.
Allah malam. Kai dai malam shikenan abin da zaka tsaya kai kenan, baka da sana'a sai dai ka zauna a nan ka ce wai aje a nemo abin da za a ci. Kai ba za ka tashi ka nema ba?
To yanzu Jummai, in ban da abinki, ni ɗin nan ni na fi cancanta, ni na fi dacewa neman wani abin da za mu ci. Kin san ban da sana'a yi ne ai ko?
Malam, baka ga daman neman sana'a ba. In ka ga daman neman sana'a da tuntuni ka tashi ka nema kuma ka samu. Amma kai An barka dai daga nan inuwa sai wancan inuwa, in wannan ta ƙare sai ka bi wancan, shikenan aikin da kake yi kenan. Kai min maganan cewa kana son ka yi sana'a, ka bar mu mu wahala kawai. Wai lafiyanki? Tun ɗazu sai tsaki kike yi, ne aka yi miki?
Wallahi Umma, ni na gaji da cin tuwon nan. A ce kullum mun yi ta cin abu ɗaya kenan a cikin gidan nan, ba za mu samu canji ba?
Yau kai kina tunanin cewa ni ma ina jin daɗin cin tuwon kullum ne? Dole ne ta sa, kuma dole sai mun ci tuwon. Don ita kaɗai muke da ita.
Dan Allah Umma, ki faɗa wa baba, idan ba zai iya auno mana shinkafa ba ya daina auno garin tuwon nan, ni wallahi na gaji da cin tuwon nan.
Oh, dama an ce miki shi yake aunowa? Ni nake fita in nema in kawo. Bai taɓa auno wani abu ba, ba abin da ubanki ya iya a gidan nan daga wannan inuwa sai wancan inuwa. Ba shi da aiki, ba shi da sana'a, zuciya ta mutu. Ni din ma ba haka nake jin daɗi.
Dole ne? Ni da dan me zan sai magwara ta gado? Dole ne?
Lafiya kuma malam, kana shigowa kana ihu, me aka maka?
Wannan sakaran alhajin ne mana. Wai dole sai na sai masa da gona ta? Wai ni kaɗai ne nake da gona na akan titi ne zai matsa mun?
Malam, da zan baka shawara ka ɗauka. Da gwara maka dai ka je ka lallaba mutumin nan, tun da dai ya matsa ya ce lallai yana son gonan nan, kuma ya taya gonan nan 1,100,500. Wannan ba wasa ba ne ba. Ko mu a samu dai mu ma mu karkato mu koma birni. Dama an ce mana gidajen haya a wurin daga 150 sai 300,000. Kaga sai ka kama mana nan shekara 2. In ka ajiye mu ɗan canjin nan, mu ma mu ɗan canza yanayi, mu ɗan yi kama mu ma da mutane, mu ci abinci lafiyayye. Ɗan canjin nan da ya rage, watakila zuciyarka ta ɗan farfaɗo. Sai ka yi sana'a, amma wannan zamar ka ce gona gona gona, malam.
Jummai, ba za a yi haka da ni ba. Ni ma fa yadda na gaji gonan nan, so nake ƴata ta gada ita ma.
A gaji gona kuma a zauna nan ana wahala. To kin gaji. Wannan ba wani abu in ba baƙin ciki ba. A ce za a sayi gona, gonan zai ci? Gonan zai ci in ba masifa ba, in ba baƙin ciki irin na babanki ba. Ya samu ya sayar da gonan nan, mutane su koma a birni, mu ma mu dan yi kama da mutane. Gashi yanzu gashi nan kina abin nan, haka za mu zauna cikin talauci, baƙin ciki kawai.
Wallahi na gaji da cin tuwon nan.
To alhamdulillah, kin ga dai gashi mun ƙara su. Saboda haka ni ma hanzari zan yi yanzu da wuri, mai sauri na je na kintsa tun da Juma'a ce.
Eh.
In je in ga da iyaye da ƴan uwa. Ran Lahadi insha Allah sai in dawo.
To shikenan, Ubangiji Allah ya kai mu.
Amin, amma ki kula min da kanki.
Allah ya Wa. Yanzu har sai ka yi zancen cewa na kula maka da kaina?
Allah.
Taɓin jam. Ai bari ka ji in faɗa maka.
Eh.
Ka gani da kake gani?
Eh.
Ka faɗin unguwan nan babu wanda ya isa ya zo ya ce yana son Mimi. Saboda na fi ƙarfinsu.
Allah. Ai shi isa na gode wa Allah da iyo ki a nan area. Allah. To yanzu idan da a gurin hamshakan masu kuɗi aka yi, ai da an samu matsala. Dalili ɗaya ne kin san Allah ya sa nake son ki. Ai dalili ɗaya ne ni ma Allah ya tarfa ma gari na nono da na faɗo nan aiki kuma muka haɗu da ke, zuciyarmu kuma ta haɗu. Ai ke kalan manya ce.
Ni ma da kaina na sani.
Kin san wa zai aure ki?
A'a.
Ai sai manya-manyan attajirai da masu kuɗi ko masu mulki, ke kalar su ce.
Ko?
Amma mu irin mu a ina, ni ma sa'a na ci. Wallahi sa'a na ci.
Shi yasa ka ga ban cika kala ba, bana kula yan unguwan nan.
You know I'm always luckiest person. I'm very much lucky.
Ko?
A ina yin ki. 100%.
Kinga, mu kashe shi kawai.
Gaskiya ba zan iya kashe shi ba, domin ba zan iya mayar da ƴata marainiya ba. Haka kawai mu nemo wata.
Wannan lafiya kuwa? Mima, Mima! Kai, ba zan biyar yarinyar nan ba. Duk yadda akwai matsala. Ba maki uwarta ce ta turo ta, akwai matsalar abinci. Ni kuma nan ban da ko kwabo. Wallahi ba zan bi ta ba. A kurum. Arziki. Duk wanda nawa ne. Sarki jin bai. Kai. Jummai. Sarki jin bai.
Shi dai Malam Buba tashi ta riga ta kare. Sai dai mu ce Allah ya ji kansa da rahama, Allah kuma ya gafarta mishi. Amma Jammai, kin san shawarar da nake so in baki? Ina ganin tunda an riga an yi sadakan bakwai, bai kamata a ce kun ci gaba da zama a cikin gidan nan ba. Kin gani? Kamata ya a ce ina gonan nan tukunna na malam da aka taya, ku sayar ma wannan alhajin da shi. Wannan gidan ma ku sa shi a kasuwa ku sayar. Sai ku tashi daga cikin unguwar nan ku koma GRA, unguwar masu kuɗi. Ku fita daga cikin wannan kuncin da ɓacin rai da talaucin. Ke ma ki zama mutum, ki goge ki fito gari. Gaba ɗaya sai rayuwarku ta canza.
Duk abin da kika ce, ni kin san mai bin shawaran ki. Amma wa za mu sa a gaba ya zo ya sayi wannan gidan, sannan wa zai kama mana gida a birni?
Ina shi alhajin da ya ce zai sayi wannan gonar? Ku sayar masa da gona. Wannan gidan ma in zai siya, ya siya. Ku haɗa kuɗin ku gaba ɗaya ku tashi daga cikin unguwar nan, unguwar talakawa, gajaliyar unguwa irin wannan. Ku koma unguwar 'yan gayu. Sai ku canja rayuwa, sabuwar rayuwa za ku sake. Ku fita daga wannan wahala, ku manta wata damuwa da ɓacin rai da kuka taɓa yi a rayuwar duniya. Wato, ana sadaka 40 ya kamata a sai da shi.
Gaskiya anti, mun ji daɗin irin gudunmuwar da kika ba mu da kuma taimakonmu da kika yi. Yanzu ki duba ki ga yadda kika ba da gudunmawa wajen ci gaban rayuwarmu. Ki duba ki ga irin wannan katafaren gida da muke ciki. Ai ba abin da za mu ce miki sai dai godiya. Gaskiya anti, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Bari in je sama in bar ku ko da abin da za ku tattauna.
Yaro kenan.
To ke kin ji, yarki ma kenan ta fara tsinta kanta a wata sabuwar duniyar. Ki duba ki ga yadda take murna. To tukunna Sai lokacin da alhazawa suka fara cika gidan nan suka zo neman aurenta, lokacin za ta ji ainihin daɗin da ya kamata ta ji.
Allah. Ta Allah ya ba mu sa'a. Allah ya ba mu sa'a.
A'a, su Salisu manya. Ai, na yi tunanin da Larai tana maka kwatance ba za ka gane gidan ba.
A haba da Allah.
Allah.
Tab. Ai a garin nan ba inda ban sani ba. Tana fara jawaban nan kawai na ɗauki setin area da kuke kuma gani.
Ka ce kai ko ina ka sani a cikin birni.
Ba inda ban sani ba nan, ni kin gani nan ba inda ban sani ba.
A'a.
Wallahi.
To ya gida?
Wallahi lafiya lau, ya jin daɗi.
Ya komai lafiya lau.
Alhamdulillah, ga muna rayuwa yanda ake yi.
To yanzu Salisu, abin da nake so da kai. Tunda Allah ya yi mun dawo cikin birni, mu ma yanzu mun zama 'yan gayu. Ya kamata ka turo iyayenka a yi magana auren mu.
Me kika ce?
A yi magana auren mu mana, Salisu.
Ban taɓa sanin ma baki da hankali ba ma sai yanzu. Ashe ke ƙaramar yarinya ce? Baki da zurfin tunani, baki hango abin da nake hangowa? To ni me zaki da ni? Waye ni?
Salisu, ban gane me kake so ka ce mun ba fa. Kana nufin ka ce ba magana auren tamu da ni da kai?
Ha, ke kalar manya ce, ba irin mu ya ku bayi ba. Ai babban yarinya ce ke. Baki taɓa an karewa ba? Ai ke sai gwamnoni ko minista ko kuma a ce wani kasurgumin attajiri.
Allah Salisu.
Ke barin gaya miki, mu ki ƙyale mu a yanda muke yan birni. Tunda mun yarda ni da ke dai muna son juna, to mu tafi a haka, mu ci gaba da sharholiyanmu da rayuwarmu. Sannan a hankali wani zai faɗo mai nauyi, kina kamawa ki kankame a jikinsa, za mu ranka tatsa muna samun har abin da za mu yi aure kuma muna holewanmu.
To ai ni Salisu, da can a baya haukan banza na kawai nake yi.
Eh. Har yanzu ma haukan kike yi.
Sai yanzu na gano cewa kai ne cikakken masoyina na hakika.
Yanzu ma haukan kike, shi yasa nake so in tabbatar miki. Ai ki bi sannu a hankali, mu zaɓi wanda muka samu ki shige daga ciki a ci gaba da ɗora rayuwa kawai.
To shikenan, yadda ka tsara haka za a yi, duk abin da ka ce shikenan.
To yanzu na ji zance. Zan zagaya zuwa gobe zan dawo.
To Allah ya To shikenan.
Sai a ɗora zance. A gada gida. Bye bye. Mimi mimi.
Salisu, Salisu.
Baran hau a taɓa na zo. Ya zan yi?
Na gamsu da shawarar da malamin ki ya baki. Wani hanzari ba gudu ba. Ina za mu samu wa'annan attajiran da yake magana?
Ni kaina abun da yake ta damuna kenan Umma. Tunanina ina za mu je mu samu wa'annan attajirai da Salisu ya faɗa mu. Amma kin san wani abu Umma? Ni na yadda da kyawun da Allah ya bani. Ina ji a jikina zan aure hamshakin mai kuɗi.
Ai abin da nake hango miki kenan, sama nake kallo.
To amma ba wannan ba. Kafin nan mu fara business da kuɗaɗen da suke hannunmu mana.
Yarinyar nan, wani irin business za mu yi? Wanne daga ciki? Ni da nake hango miki yau ki ɗauko min shahararren ɗan kasuwa wanda za mu sakata mu wala, ko ɗan siyasa babba wanda zai saka mana aljihu mu samu mu shakata duk inda muke so mu je mu je. Kina mun maganar sana'a, sana'a me?
Allah Umma? Kuma fa haka zancen ki yake. To shikenan. Allah da ya taimake mu.
An jima dai kaɗan ko gobe za mu shirya za mu ɗan fita.
Gara mu fitan nan Umma, wallahi ni ma zaman nan ya ishe ni. Ya ishe ni zaman nan, gara mu zagaya ko na samu wanda zai zo ya faka ya ce yana sona. Umma, lafiya na ganki sai faman zagaye-zagaye kike ta yi kamar wani abu yana damunki?
To, ƴan nan wata da watanni muna nan unguwa. Har yanzu shiru, ban taɓa jin mota ɗaya ya zo ya yi sallama a gidan da sauran da sunan yana son ganin ki. Ha, mun da muke tunani minista ko sanata zai zo, to har ko kansila har yanzu bai zo ba.
Wannan wani irin tashin hankali ne.
Umma, wallahi kullum nima a cikin gidan nan da wannan tunanin nake kwana da shi kuma nake tashi Umma. Abun sai ka ce saukan aradu? Tun da muka tare a cikin gidan nan ko mota ɗaya ban ji ta yi ƙara da sunan an zo guri na zance ba?
Yo in tambaye ki, wannan malamin nan naki wanda yake koyar da ke karatu, me ake ciki da shi?
Salisu kenan?
Yawwa, to ya ake ciki? Ya kamata ki tuntuɓe shi mu ji abin da muke ciki.
To Umma, zan tuntuɓe shi insha Allah. Sai mu san a makamar da muke ko?
Amma haka kawai wata da watanni ba kowa, kamar mun yi laifi. Gaskiya abin da sake.
Haba Mima, ya kike irin wannan maganar?
Dole ne na faɗa. Dole ne na faɗi wannan magana Salisu. Ni fa wannan abin ya ishe ni, ya ishe ni. Kaga kai ka ce ba za ka iya aure na da talauci ba. Kuma na yarda na bi, na amince da hakan. To ta ya kake tunanin za mu ci gaba da zama a haka kamar wasu matattu?
Ji nake kwanan nan kika kai min ziyara har sau biyu. Aka yi abin da aka yi, kika yi godiya kika tafi. Ko ba haka ba? Dan me yanzu shikenan ke saboda rashin godiyar Allah yanzu da zaki zo kin dinka so a dinga yi kenan ba kakkautawa, shikenan kowa sai ya fahimci halin abin da yake faruwa?
Ni ba haka nake nufi ba.
To me kike nufi?
Ni ina so ka gane cewa zaman unguwan nan ya ishe ni. Ni ya fara isa ta haka wallahi. Tun da Allah ya kawo mu cikin gidan nan ni da mahaifiyata babu wani attajiri ko kuma mashahurin mai kuɗi da zan kalla in ce ya zo neman aure na.
Ke ce kika janyo ma kanki halin da kika samu kanki a ciki.
Kamar yaya ni na janyo wa kaina?
Yawwa. To kina zaton wa'yancan manya-manyan hamshakan attajiran waɗanda suke watan garuruwarsu a GRA za su zo nan area ne su ganki har ku haɗu? Ta ina me gamin su da nan gurin da za su zo su haɗu da ke? Ai bin su ake yi. Canza ina irin tangama tangaman mall ɗin nan da gurin cin abinci da restaurant, gurin shaƙatawa, parks, nan ake zuwa haɗu da su. Ba sa gamayya da irin wani abun nan. Ah, to.
Allah Salisu.
Kin shirya zaki sosai a yi abin idan so kike a yi abin. Yawwa shine sai a yi ni ma kuma in samu in huta.
Bil muke nema.
Eh to wancan alhajin ya biya.
Mun gode. Sai ki je ki gode masa kafin mu wuce.
Wannan katina ne da lamba ta. Da Allah idan kuka je gida ku kira ni.
To shikenan.
Na gode.
Mun gode.
Thank you.
Alhaji, wannan maganar da ka zo min da ita ba zai yiwu ba. Ina da budurwa a gabana. Da girma na da komai sai in tsallaka in je in yi aure in bar yarinya. Ko lokacin da na karɓi namban ka, na bugo ma waya da kaina ne maka kwatancin wannan gidan. Saboda na yi tunanin ita ka gani kana so, kuma kana so ka aure ta. Amma sai kuma na zo na samu saɓanin haka.
Hajiya, ɗan dakata. Ni ɗin nan da kike gani fa ba yaro ba ne. Kuma da kike magana akan kina da ya, ni ma ina da ya wadda sa'ad ta ce. Bayan haka ina da ɗa wanda yake yayanta ne. Duk ba sa tare da ni, na kai su ƙasar waje suna karatu. Mahaifiyarsu ta rasu shekara 1.5 kenan. Wanda hakan ne ya sa ni tashi cewar sai na maye gurbinta. Amma in zan maye gurbin nan nata, ba zan iya maye gurbinta da yarinya budurwa ba. Ina son in maye gurbinta da mace mai dattaku wadda za ta riƙe min 'ya'yana, ba wadda za su dinga zaman kishi tare ba. Kin ga kuwa ina ganin ba yarinya zan aura ba, sai dai in auri uwar yarinya.
Alhaji, ba zan iya yin aure in bar 'yata a wulakance ba.
Wannan maganar da kike faɗanta, ina so ki tabbatar da kanki kin yi kuskuren faɗanta, saboda idan har zan so ki in aure ki, me isa ba zan kula da 'yarki ba?
'Yarki ai ta zama 'yata. Wadda dole idan na aure ki ta dawo gidana ta zauna, ko da a ce ko ta yi aure, ni mai ba su matsuguni ne da ita da mijinta, kuma babu takura ko kuma tsangwama. Don haka ni ba yarinya na zo aure ba, ni ke na zo neman amincewarki da yadda ki. Zan baki kwana 3 ki tunani a kai. In ya so sai mu magana daga baya.
A'a. Umma,
Na.
lafiya na ga kin zauna da tsakiyar ranar nan kin yi jungun?
Wannan sakaran alhajin nan ne ya zo nan gidan. Wai ya zo da niyyar wai aure na zai yi. To ni ko a lokacin da muka haɗu wannan wurin, na yi tunani ke yake so zai aura. Shi ya sa ma na kwatanta mishi gida. Ya zo nan kuma ya ce wai ni zai aura.
A'a. To yanzu Umma ke me kika ce masa?
Me ko zan ce masa? Da girma na da ke a gabana sai in ce zan yi aure? Kin san ai ba zai yiwu ba. Na ce mishi ba na yi.
Umma, ni a ganina kamata yi ki amince da maganar mutumin nan. Saboda kin ga muna zaune a cikin gidan nan mu kaɗai. Ko mutanen unguwa ma ai sai su zarge mu. Babu wani namiji a cikin gida. Za a iya cewa ni 'yar mace ce. Kamata yi ki amince da auren Alhaji, ko ba komai za mu samu mai ɗaukan nauyinmu. Ko neman aure na aka zo, za a ce dai mahaifiyata tana da aure. Ba za a ce ni 'yar mace ba ce. Amma Umma, wannan shawara ce. Ki duba ki gani.
Zan duba. Ki je ki huta.
To shikenan Umma.
To, alhamdulillah rabbil alamin. Yau duk abin da muke nema Allah ya mana ya yi mana. Ana ta sa rana, ana ta sa lokaci, to yau fa yayi. Gashi nan a matsayin mata da miji, ango amarya. To Allah ya ba mu zaman lafiya. Yadda Allah ya nuna mana ranar yau, ina roƙon shi Allah ya tabbata mana da zaman lafiya. Allah ya bayyana haske ya ta gudana a cikin gidan nan. Allah ya samu dace.
Na gode sosai. Kuma Allah ya baka ikon iyawa.
Allahumma amin. Sai abu na gaba. Na shaida miki a baya cewar ina da 'ya'ya guda biyu, mace da namiji, wanda duk ba sa cikin ƙasar nan. Good. To, insha Allah nan ba da daɗewa ba za su dawo gida. Idan suka dawo ina son ki riƙe su tamkar yadda kike riƙe da Mima.
Allah ya dawo da su lafiya. Ai ƴaƴanka ƴaƴana ne. Insha Allah zan riƙe su tamkar mahaifiyarsu.
A to wallahi da na ji daɗi sosai ma kuwa. Sannan Mima, ina son ki saki jikinki a cikin gidan nan. Feel at ease and ko da wani irin lokaci ki dinga ganin kamar mahaifinki ne yake miki magana. Kar ki ɗauka kamar kawai shi ɗin ne. Idan yara suka dawo kuma ki shiga cikinsu ku cuɗanya ku zamo guda ɗaya. Kada ki taɓa jin cewar ke ba 'yar cikin gidan nan ba ne. Idan kika yi haka raina zai fari. Saɓanin haka raina zai ɓaci sosai. Saboda ni da ku yanzu kuma an zama ɗaya. Da fatan za ki kiyaye.
Na ji daɗin wannan magana da ka faɗa Abba. Kuma babu abin da za mu ce maka sai dai godiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Abba sannu.
Sannu.
Ina kwana?
Na gajiya. An tashi?
Eh.
Allah ya kai ka lafiya. Yau dai gaskiya ba zan raka ka mota ba saboda ina da abin da zan yi a cikin gida.
Ko? Ba damu.
To shi ke.
Ki turo min Mima sai mu sallama ba.
To shi. Da.
To yaya kai? Barka da fitowa. Amin wa alaikum salam.
Sannan Abba.
Sannin ki Mima 'yar gidan daɗi. Mima 'yar gidan Alhaji Abbas.
Za ka fita?
Zan fita sun 'yan maganganu da nake so mu yi da ke. Da fatan za ki bani aron kunnuwanki da hankalinki ki fuskanci maganganun da zan gaya miki.
Ina jin ka Abba.
Wato Mima, na daɗe ina son mu yi mu'amala da ke ta soyayya. To amma kuma idan na yi la'akari sai in ga babu aure a tsakanina da ke saboda ina auren mahaifiyarki. Amma duk da haka ina ganin wannan ba zai hana mu samu kyakkyawar mu'amala ta rayuwa ta jin daɗi tsakanina da ke ba. Me kike gani?
A'uzu billahi. Wa iyazu billahi. Alhaji, yanzu ni kake kallo kake faɗa wa irin waɗannan maganganun? Ni fa ƴa ce ga matar da kake aure. Mahaifiyata fa kake aure Alhaji. Yanzu baka ji kunyata ba ka iya ka dube ni kake faɗa min irin waɗannan maganganun?
Wato yaro yaro ne. Shi yasa ko da yaushe ake so idan babba zai magana sai ya natsu, ya hankalta, ya gane menene word of wisdom da wannan babban yake so ya gaya masa. Wato tun farkon farko mahaifiyarki ke ta so na aura. Sai na kula cewar a lokacin idona ya nuna min kin mun ƙanƙanta. Ashe ba haka ba. Sai daga baya kuma sai gaba ɗaya abubuwa suka bayyana cewar ke ce kika dace da ni ba ita ba. Na rasa yadda zan yi na ce gwanda in gaya miki ki je ki shawara da kanki, amma ina so ki sani. Kina ta ikirarin ina auren mahaifiyarki, ki sani babu soyayya tsakanina da mahaifiyarki. Mahaifiyarki ta aure ni saboda ƙarfin kuɗi da dukiya da nake da shi, domin ta ji daɗi, ta rufa wa kanta asiri tare da ke. Yau ga kinan a cikin daula, kin yi kane-kane, kin baje a kanta kina jin daɗi. Tambaya ɗaya zan miki, yau idan ba ma tare da ita, shikenan daular nan ta yanke miki? A'a, sam. Ki nazari ki gane, ke ma ki zo ki ci arziki, ki bar arziki a inda yake. Ki mallaki abubuwa na rayuwa wanda za su iya inganta rayuwarki, ke ma ki fita bari a cikin mutane. Wato Mima, na yi miki alƙawarin duk abin da kike so a duniya zan mallaka miki shi. Ba sai kin gaya min ba, nuna shi da baki kawai haka ba. Zan mallaka miki shi ko menene, dan na san bai fi ƙarfina ba. San da nake miki yayi yawa, amma ni ki so dukiyata. Ba zan yi miki kashedin cewar kar ki gaya wa kowa wannan magana ba, har ta mahaifiyarki. Ki sani in kika yi gangancin gaya mata, kin ɗauke mata jin daɗi kenan, dan zan iya rabuwa da ita. Kin ga kun fita daga cikin daula har ke kenan. Me ku gari ya waya? Ki hankalta ki nazarta, amma sirri yana da daɗi. Zan fita zan baki ki ɗan yi nazari ki shawara da kanki. Idan na dawo sai ki gaya min. Kalma na ta ƙarshe. I love you, Mima.
Alaikum salam. Me kika bi kina da ɗaure fuska lafiya?
Umma, wai Abba ne ya ce sai na koma makaranta. Ni kuma wallahi ba na so.
To sai me ya faru? Makarantar ne ba kya so ki yi ne ko menene?
To ni ya rabu da ni mana, amma a ce dole sai an mai da ni makaranta?
Kin samu za a taimaka a mayar da ke makaranta, kina nan kina cewa ba kya so. Tashi ki ban min nan.
Wani irin gata kike so a yi miki? Haka kawai? Za mu yadda ke makaranta ba za ki gode wa Allah ba, kina wai ba za ki koma ba?
Ni wallahi tallahi na rasa ma ta yadda zan yi na faɗa maka maganan nan, ballantana ka fahimci me nake nufi.
Kin ga Mima, tsakanina da ke babu wani shinge ko kuma wani abu da zai shige mu juna. Rayuwa ba irin wacce ba mu yi ba. To don me zaki tsaya kina nuku-nuku? Kuma bayan an ce abokin kuka shi ake gaya mutuwa. Ba ni labari daki-daki a hankali in ji menene.
Wai ka san me yake faruwa? Wai mutumin nan mijin mahaifiyata alhajin nan shi ne ya zo min da wata irin sakaryen magana ta rashin lissafi da tunani.
Kamar me?
Wai Alhaji ya rasa wacce zai ce yana so wai sai ni? Wai ni Alhaji zai ce zai yi soyayya da ni? Ni a tunanina Alhaji zai ce zai aura min ɗansa ko kuma ɗan wani abokinsa? Amma Alhaji kakab ya rasa tunanin da zai yi sai wannan daƙiƙin lissafi? Wai shi zai ɗauki nauyina, zai ɗauki ragamata, duk wani abu da nake buƙata a rayuwar duniya zai yi mini. Amma kuma shi burinsa ya dinga biyan buƙatar kansa a kaina.
To ke sai kika ce masa me?
A sai na ce masa ban amince ba.
Amma ke daƙiƙiya ce wallahi. Daƙiƙiya ce, in banda daƙiƙiya ya za a yi a zo da irin wannan magana ke da za ki munna ki rungumi magana hannu biyu biyu ki ce masa haka wai ke baki amince ba. Sannan a hankali ta haka ba mamaki sai in samu kuɗin auren ma da za mu zauna da ni da ke.
Mutumin nan fa mahaifiyata yake aure, Salisu. Yanzu saboda tsabar mutumin nan ba kunya da mutunci a cikin idanunsa, yana auren mahaifiyata bai ji kunya ta ba, bai ga mutunci na ba, ya ce wai yana so ya wata irin rayuwa da ni? Wai yana so ya ɗaga darajata? Amma shi ba burinsa na so shi ba, burinsa na so kuɗinsa?
Ah, to sai me? Sai me in mijin mahaifiyar taki ne sai me? Ai dama ce ta zo. Dama ce wadda kuma kamata ya a ce an yi amfani da ita. Ai amincewa zaki. Yanzu kamata ya yi ki hanzari, wallahi tallahi ina ga miki hanzari, wallahi ki koma ki yi tunani. Ki ce masa kin yarda.
Shikenan Salisu, zan je zan yi tunani akai. Tunda ka san duk turbar da ka ɗora ni akai ita nake bi, duk maganar ka in dai ka faɗa min to da ita nake aiki.
Ha, ya dafe miki alheri. Fi miki alheri. Idan baki ce kin yarda ba, uban wa zaki aura? Gaya mun uban wa zaki aura? Ha? Haka ga kuɗi ga inda abun nan kina nana kyau, kina nana kyau inda babu ko sisi. Samira, a bar ƙaunata masoyiyata.
Salisu kenan, kai dai baka rabuwa da barkwanci. Shi yasa kullum idan ka zo gidanmu ba na son ka tafi saboda kana sa ni cikin farin ciki.
To yanzu idan ban faranta miki rai ba, wa zan faranta? Kin san ke kaɗai ce budurwar da nake da ita, wadda kuma nake da burin na aura. Bani da kowa. Baki ma ji ba. Albishirinki.
Goro.
Ko kin san akwai wani muhimmin al'amarin abu da yake dab da faruwa? Wanda gaba ɗaya yana faruwa al'amarinmu ya zo ƙarshe? Ai wasu maƙudan kuɗaɗe ne nake saurara su sauka a lalita ta. Suna sauka magana aurenmu ta kammala. Daga nan har ƙarshen rayuwarmu.
Dan Allah habibi na?
A ba ma kin ga ki kwantar da hankalinki. Komai yana tafiya. Za ki ji kira, za ki ga lissafi, za ki gani niki-niki tare da manyana mun zo gidanku.
Dan Allah habibi na?
Don Allah ɗan ƙara faɗa wannan sunan.
Kinga, mu kashe shi kawai.
A'a Larai, gaskiya ba zan iya kashe shi ba, domin ba zan iya mayar da ‘yata mareniya ba. Haka kawai mu nemo wata hanyar da za mu samu nasara, amma wai mu kashe shi ba zai yiwu ba. Kuma yanzu idan asiri na ya tonu fa, ina kike son sa kaina?
Kinga dakata. Wannan mutumin fa da kike magana a kansa, mutumi ne fa da yau yana da lafiya gobe ba shi da lafiya. Ba wani aikin da yake tsinana miki a cikin gidan nan, lusari ne. Ke fa kike fafutukan abin da za ku ci. Yau ku ci mai daɗi, gobe ku ci mara daɗi. Sai kin nemo za a ci a cikin gidan nan. Har kike maganansa. Kuma yarinyar da kike maganan ba kya son ki mai da ita marainiya. Na ga daga ni har ke ba wanda bai san cewa yarinyar nan shegiya ce ba.
Sannan shekara 15 kenan. Asirin ki na wurina kuma ba wanda ya taɓa sani da shi. Kina da cikin nan ne na ɗauke ki fa na kai ki wurin malamin da ya asiri aka danna cikin. Har sai da kika shiga cikin gidan mijinki. Maka kuma komawa aka tada cikin nan. Kuma hannu zaki ma wannan maganar?
Na san me zan yi. Daman ina so na sanar da kai cewa na amince da buƙatar ka.
Kin san an ce labarin zuciya a tambayi fuska. To na tabbatar da abin da kike faɗa da gaske ne, kuma na gaskata musamman yadda yau baki kira ni da suna Alhaji ko Abba ba, sai ke kira Yallaɓai.
Wannan gaskiya ne.
Na ji daɗi ne kuma na gode da kika amshi katin gayyata ta.
Ni ma na ji daɗi sosai, Alhaji. Sannan kuma ba na so a ɗauki dogon lokaci.
Kar ki damu, yanzu zan je in yi tunani in fitar da hanya da ya kamata a ce za mu dinga haɗuwa da kuma gurin da za mu dinga haɗuwa.
Yayi.
Kin san dole sai an ɗan ɓadda bami saboda tsaro.
Ba don tsoro ba.
Ashe kin gane 'yar hannu ce wannan yarinya.
A'a. Lafiya? Sai tsayar da kai haka ba za ka kwanta ka yi bacci ba?
Ba komai sweetheart, kuma ki baccinki.
A'a. Kamar ya in koma in yi bacci na. Kana zaune.
Wato abubuwa ne suke neman su dagula min lissafi, issue ne kawai akan office ɗina. Ba damuwa, ki kwanta.
To kamar ya ka in damu, ka gaya min menene yake damunka da har zai hana ka bacci.
Gaskiya ne, zan so dama mai magana da ke. Sweetheart, ina so ki komo office ɗina da aiki.
A'a. Kamar ya in yi aiki a ofis ɗinka, me na sani? Ni da ko rubutu ban iya ba?
Matsalar ba ta rubutu ba ne ko karatu.
To.
Ina so ne ki zo ki zama min mai sa ido a kamfanina. Ina son duk wani abu na shige da fice da duk wata mu'amalar kamfani a ce kina sane kuma kin gani a idonki ake yi. Saboda ana neman a kassara ni, ana neman a gurguntar min da kamfani. Abubuwa ake taimun na almundahana, kuma wa'annan ƙananan ma'aikatan sun kasa zuwa su gaya min cewar ga abin da yake faruwa a cikin kamfani. Wannan shine dalilin da ya sa dole sai na saka nawa a ciki domin ya zama min ido da kuma kunne a gurin. Kin ga kina gurin nan a matsayin matata suka sani za a dakatar da duk irin abubuwan da yake faruwa a cikin kamfanin. Sannan duk wani abu da kika gani wanda ake ba daidai ba, ba wanda zai miki shamaki ko kuma ya hana ki ko tarnaƙaƙi wajen gaya min ga abubuwan da yake faruwa. Ba za ki taɓa so a ce kamfani na ya durƙushe ba. To kin ga babu wani abu na cewa sai da boko ko kuma a'a, kawai sa ido nake so ki. Kuma wannan aikin ki sani ba kyauta zaki ba. Duk wata zan sa miki salary da za a dinga biyan ki. Kin ga at least matata ma'aikaciya ce, zuciyata za ta nutsu, sannan kuma tana da abin yi ita ma. Ya kika ga shawarata?
Dole in gaya maka kuwa.
Alhamdulillah, Allah na gode maka. To yana ganin in dai har ya yiwu next week Monday za ki fara aiki.
Haka. Babu damuwa, Allah ya kai mu.
Na gode.
Yanzu ka zo ka kwanta kai bacci.
A'a, ba zan iya kwanciya yanzu ba har na kai wannan lokacin kuma ai sai na yi kiyamun laili.
To shikenan, a mana addu'a.
Ke ma dalili ɗaya ne ban ce da ke ki taso mi ba. Kin fi ni sani kuwa. Yawwa. Mati? Hafsa. Ina makullin mota yake? Yawwa.
Yau ka huta, ni zan yi tuƙi. Eh? Ka kai ɗaya motar gurin wannan mai gyaran. Eh, sai ya same ni a office.
A'a, su Umma fa yau an zama ma'aikatan ofis. Sai faman murna ake yi. To yaushe zan zo ni ma ki fara koya mun aiki?
To ni na gama iyawa ne fa tukunna?
Kin san ko akwai tilin files akan teburinta. Eh?
Yau za a sha aiki.
Kuma baki gani ba, ni zan kai ta da kaina.
Da shi kenan.
Officer in charge. Wai me kike yi ne?
Kaga wallahi wani game nake yi mai daɗi, amma yanzu nan zan gama sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Game fa kika ce?
Eh mana, game nake yi.
To ni ma ba sai in ɗauki wayata ba a tura min wannan game ɗin, at least ni ma dai na ce yau ina da game a wayata.
In tura maka? Alhaji, ai game tamu ce ta yara. Ina kai ina game kana babba da kai.
Tunda san taleliya yarinya tana da game, ni ma san talelen yaro ai ya kamata ce ina da game, ko ba ka ba ne?
Kai Alhaji, dan Allah ka daina zuga ni haka.
Ko? Ina na ajiye wayata ne?
Wayarka ba ka baro ta a falo ba kuwa?
A falo kuma?
Mm, tana falo.
Bara in ɗauko, sai fa kin tura min game ɗin nan yau.
To dan Allah kar ka daɗe in ka ji. Ka san ni bana so kana yin nesa da ni.
Kai kai kai.
Alhaji.
Ya na ga kin dawo gida yanzu?
Wallahi na gaji ne da zama ni kaɗai a can, shi yasa na ci bari in dawo gida in zo in huta. Kai kuma me kai ka ɗakin Mima?
Alhaji, tun ɗazu baka ga wayar taka ba ne? Umma, kin dawo? Sannu da zuwa.
Wace waya fa?
Wai Alhaji ne yake neman wayar shi, shine ya shiga ɗakina yake tambaya ta.
Shine na shiga na tambaye ta ai.
To, ga wata waya nan yana ringin.
A'a, ka ga wayar ashe a falo ka barta.
Kaga da shi kenan sai mu taru gaba ɗaya sai mu nema.
Mai girma ciyaman ne fa. Mai girma ciyaman.
Yawwa. Gashi, kai mun ɗaki.
Yawwa. To ina gajiya? Wallahi ka ga manta inda na ajiye ma wayar nai tun ɗazu kake ta kira kenan. Eh. To zan koma office ai nan da awa ɗaya. Eh, ka zo da Allah har da escorts ɗin ma gaba ɗaya sai mu zo mu ɗan tattauna ko? Eh, yawwa sai ka zo. Ya na ga kuma kina ba ta takalma ta shiga ciki. Ke ma ai koma za mu yi office ɗin ai.
Ah, wallahi ni na gaji, sai dai kai ka koma yanzu.
Mu je ciki in shirya, amma ni canza in koma kaya marasa nauyi haka. Amma tare za mu koma dole. Ki tashi. Da ake ka bari a can. Yawwa Faisal, yanzu jibin za ku dawo? To babu damuwa. Ai insha Allah in dai kuka dawo ka bani takarda mai kyau, to kawai sai mu wuce Saudiya. Mu yi umara, daga nan mu wuce Cyprus, daga nan mu wuce Dubai mu yi sayayya, sai mu je Florida mu je mu visiting ɗin uncle ɗinku ko? To idan ‘ya'yana ba su ji daɗi ba, wa zai ji? Eh? Thank you, my son. Thank you. Okay. Okay. Ka turo min account. Okay, zan saka maka kuɗi a account ɗinka yau saboda ya ishe ku ma yin guzuri ko? Zan sa da yawa, zan sa da yawa, zan sa da yawa. Okay. Okay. To, I love you, my son. Bye bye. Bye. No?
Na ji kamar kana waya. ‘Ya'yanka ne da ke ƙasar Turai za su dawo?
Ah, ya, su za su dawo.
Allah sarki. Kamar kuma na ji kana cewa za ku je ƙasa mai tsarki ko?
Insha Allahu za mu je mu sauke farali.
To da Allah Alhaji, ina so idan sun dawo za ku yi tafiyar nema a tafi da ni. Tunda ka gani ma ‘yarka ce.
Me kika ce?
Eh, ina nufin idan sun dawo za ku tafi nima a tafi da ni.
Da ‘ya'yana nake waya fa, kuma nake cewa za mu je mu sauke farali. ‘Ya'yan da na durƙusa na haifa da cikina ba agola ba. Ina so ki dinga bambance kanki da ‘ya'yana. Ba za ki taɓa zama ‘yata ba. Ki dubi kanki mana, ‘yar tasha, ballagaza. Kike tunanin cewar za ki iya haɗa kanki da ‘ya'yana. A hirɗinki, kada in sake ji. Idan kuma kika sake, to ki sani, izayata tana da yawa.
Alhaji, me yayi zafi haka? Yau da bakinka kake kirana da agola kuma ‘yar tasha?
Baki faɗi na ƙas ƙarshen ba. Ballagaza.
‘Yar tasha? Ballagaza? Karuwa? He! Sai da na zo na faɗa maka abin nan na ce maka a'a a'a. Amma ka dage ka ce sai na yarda da maganan mutumin nan. To ni kuma ka san duk abin da ka ɗora ni akai shi nake yi. A'a. A'a. Dariya fa kake yi, Salisu.
Wai yanzu Samira, duk maganganun da na gaya miki baki yadda ba kenan? Baki aminta da ni ba kenan?
Ta ya za a yi in yarda? Bayan idanuna ya gane mun komai. Kawai ka je, Allah ya haɗa kowa da rabansa. Don ni ba zan iya auren mayaudari ba.
Me ka zancen haka kuma yaudara a ciki? Yarinyar nan na gaya miki ba wani alaƙa ko kuma wani abu da ya haɗa da ita. A duniyar nan kakaf ba wacce nake so ke ci. Ke ce a bar ƙauna ta, ke nake da burin aure. Kuma abin da ya sa kika ji na ce ke ƙanwata ce, magana suke yaɓa mun. Ca suke bani da dangi. Shi yasa na ce miki ke ƙanwata ce.
Ni fa har yanzu ban yarda cewa ba budurwarka ba ce. Kawai ka tafi ka ƙyale ni mana.
To shikenan. Ni zan tabbatar miki da cewa ni mai ƙaunarki ne kuma mai burin aurenki ne. Idan kin shiga gida ki gaya wa iyayenki cewar zan turo magabata na a zo a yi maganar aure ƙarshen watan nan ni da ke.
Dan Allah da gaske kake?
Da gaske, na taɓa miki wasa irin wannan?
To kana nufin kuɗaɗen da kake son su samu sun samu ne?
Ba su samu ba. Ina dai sa ran su nan da sati 2 za su sauka a aljihuna. Da zarar sun abin nan kuma kin ga magana ta ƙare.
Lallai Salisu, na yarda da cewa kai babban masoyina ne. Kuma wannan yarinyar na yarda da cewa ba budurwarka ba ce, ƙanwar abokinka ce.
Yawwa, ai daman so nake ki tabbatar. So nake ki tabbatar. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ka tsaya ka saurare ni.
Ina jinki.
Dan Allah dan Annabi Alhaji ka yi haƙuri. In dai magana da na faɗa maka ranar nan ne, dan Allah ka yi haƙuri, na tuba. Ka riga ka sabon min da kanka Alhaji. Ba na iya jurewa, ba zan iya rayuwa babu kai ba, dan Allah ka yi haƙuri.
Oh, wato kin san abin da kika yi bai dace ba. Kuma kin san yadda damuwa take a jikin mutum idan ya saba da mutum ɗaya mutumin ne ya nemi kuma ya janye?
Kai ma ka san daman Alhaji ba zan iya ba. Duk abin da nake yi kawai dai na yi ne, amma ba zan iya ba.
Ba damuwa. Ya wuce. Yanzu ma na yi niyyar in fita ne kawai saboda kaɗaici. Amma tunda har an daidaita, bari a koma cikin gida ba. Mima! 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 Wai ina yarinya nan ta shiga ne yau? Ni fa na da a gaji fa. So nake na huta. Mima!
Agola ce amma ta Wuce 'yan gida, wai menene sirrin nan a cikin gida? In ko dai akwai batu ne gun mai gida. Iye Allah gyaro gida.
Ya dai?
Allah kautar na ɓace rana in ya zo, kar ya shigo gida.
Me wannan?
Saƙonka ne.
Me kike nufi kenan da wannan?
Waɗannan hotunan hotuna ne daga cikin irin baɗalar da muke aikatawa da ni da kai a cikin gidan nan. Kuma irinsu kwafi uku ne da zan kuma raba su zuwa ga duniya. Zan tarwatsa su domin kowa ya san irin